بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. نسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذا المكان الطيب أن يجمعنا في دار كرامته مع سيد الدعاة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ina ganin za a iya ji kafin abin ya tashi a wace yana kusa. To, duk da dai ba lokacin da zan rama faɗan da ake mun ba ne, Malam Ma'azu ya tattala mun ƙasa da yawa. Amma dai nas'al Allah tabaraka wa ta'ala an yaghfir lana ma la ta'lamuna wa an yaj'alna fawqa ma tazunnun. Abubuwan da zan yi bayani akan su a gurguje abubuwa ne guda huɗu, wanda ni a ganina ina ganin abubuwa ne wanda suke da muhimmanci a karan kaina, ina tunanin kuma insha Allah za su amfani masu sauraro. Abu na farko, tsayuwanmu a wannan wuri abin farin ciki ne a ce yau ga wasu sun sadaukar da rayuwarsu suna fitar da irin wayannan yaran. Duba da cewar akwai kasuwa, akwai wuraren da za su iya zuwa, amma su suka haƙura suka sadaukar da tasu rayuwa suka zauna a nan. To wannan abin farin ciki ne, kuma abu ne wanda zai tabbatar maka da faɗin Allah madaukakin sarki, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafiz. To daga cikin wannan Allah zai yassare wanda za su riƙa bibiyar Qur'ani har ya kasance yana cikin killaci, yana cikin tsaro na Allah madaukakin sarki. Mu sani cewa Alqur'ani, jama'a, ba iya na waɗannan yaran ba ne, Alqur'ani na kowa da kowa ne. Kamata yayi a ce, wanda a ƙarshen magana zan faɗa, a ce idan aka je gidan biredi a tarar da ana kwaɓa biredi ana tilawa. Idan aka je police station na 'yan sanda a tarar da ana operation, ana karɓar case, kuma ana tilawa a gefe. Kamata a ce duk inda aka je a kasuwa ko ina a tarar da Qur'ani. Ne me dalili akan haka? Ba wai shaci faɗi ba ne, faɗin Allah madaukakin sarki, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Har Allah ya ce alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Sai Allah ya ce me? Faqra'u ma tayassara minhu. Abinda wannan aya take nufi, duk shugulin da zaka shiga ciki na rayuwa, har yaƙi, har neman kuɗi, kasuwanci, har duk wani abu da zaka shiga, har rashin lafiya a jikinka, Allah bai sauke maka karanta Alƙur'ani. Dole Allah ya ce na sani, dan haka kuma faqra'u, sai kun karanta. To kaga wannan ya nuna maka cewa Alƙur'ani ba iya na yaran nan ba ne, Alƙur'ani na kowa da kowa ne. Wannan gaba ba tare da na fasa ta ba, na san kowa ya fahimci ina aka dosa, ko malamai insha Allah za su yi dogon bayani akai. Gaba ta biyu, mu sani cewa wannan Alƙur'anin da mutane suka mai da shi kusan koma baya, kuma kansu suke maiwa koma baya, saboda shi Qur'ani ba zai taɓa koma baya ba. Alƙur'ani da muke gani kamar sama ce. Idan ka ɗauko ƙasa kana tilawa ƙasa, kana tilawa sama, me zai faru? Wannan ƙasar kana tila ta amma tana dawowa kanka. Shi kuma Alƙur'anin zai tsaya a nan sama ba tare da wata ƙura ko wani datti ya same shi. Don haka Ƙur'ani, duk wannan abubuwan da yanzu iyaye, mu fito fili mu faɗa, iyaye yanzu sun ba da hankalinsu akan cewar ya za a yi a biya kuɗin boko, ya za a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, yaro ya kaza, ya kaza. Wallahi sun baro ginin tirran zane ga abun, amma sun tafi sun bar shi, sun tafi suna yi wa abin da shi ma kwaikwayo yake yi. Duk wani ilimi da ka sani a duniya, ilimin Alƙur'ani ake kwaikwaya. Duk wani abu da za a je a ce an yi science, an yi maths, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, da lokaci zai bamu in muka fasa su gaba ɗaya, ɗaukar littafan za ka yi duka ce a yadda su gaskiya, a ɗauko Ƙur'ani ko a yi tafsiri, a yi bayani, a ci gaba da rayuwa. Yanzu in fara maka ɗan ƙaramin abu, wannan bincike da suka je suka yi a kwanakin baya, shekarun baya, na cewar an gano cewa fata tana response to stimuli idan bata ƙone ba, amma da zarar ta ƙone to idan an taɓa mutum baya ji. Haka ne? To bayan an kashe kuɗi a America da ina ne, an je lab, an yi kaza, aka gano wannan abu, aka fitar a jarida, aka fitar cewa ya zama ilimi tunda an yi bincike. Malamin Alkur'ani yana kashin gida zai kama aya ɗaya tattara maka dukkan wannan kuɗin da kuka je ku kona a banza a wofi. Allah yana cewa Alkur'ani, Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Shikenan, ba wani tashin hankali. Idan fata ta ƙone, dama ai ba ta jin raɗaɗi. Amma ka duba gani a science, sai da aka je aka shi kuɗi aka wannan abubuwa. Idan ka koma wajen yan kwana-kwana, za a ce ai idan aka samu gobara, Allah ya kiyaye, ko aka samu matsala ta gas, kowa ya yi ƙasa, ko saboda ƙasa ne ake da ƙasa, ake da iska, oxygen, amma oxygen a sama tana ƙonewa. To wannan ilimi ne na wai yan boko yanzu suna ganin ai an tara karatu, an yi kaza. Ina wani ilimi yake an ka annama yas'adu fis sama dayyqan harajan ka annama yas'adu fis sama. Duk wannan abin idan ka bibiya, inda a ce akwai lokaci aka ɗauko abubuwa kusan 10, ka tafi biology, ka je ka tarar da biology nan, duk wannan abubuwan da ake tumar littattafan da ake karantawa, ayoyi ne ƙwaya uku zaka kama sa Qur'ani ka haɗe su, su fitar maka da yaushe ya kamata a ce an ɗau ciki, cikin nan wata nawa ya kamata ya mafi karanci, yaushe za a haife shi, duk yaushe zai yi, duk wannan bayanan a aya ƙwaya uku in ka haɗa sa Qur'ani za su yi maka bayanin da sai an je an yi SS1, an yi SS2, an yi SS3, an haɗa da jami'a, an yi kaza, an yi kaza, sannan a gano shi. To wannan gabar ita ma zan bar ta haka, amma ina fatan yan uwa su je su ƙara faɗaɗawa, su ga abin da Allah ya ajiye a Ƙur'ani na al'amarin rayuwa ga baki ɗaya, duk wanda muka sani da wanda muka sani ba. Sai dai ka ce wani ya sani, wani bai sani, amma komai da ka sani na wannan abin ilimi, Allah ya riga ya ajiye shi a Ƙur'ani. Gaba ta biyun ƙarshe ita ce gabar abin da ya shafi wato mu'amalolinmu. A wannan kuma ina gabatar da shi ga kaina, ga 'yan uwana ɗalibai. So da yawa ana yin karatu, to amma karatun baya bayyana a aikinmu a aikace, a mu'amalar mu ta yau da gobe. Wannan kuma ba ƙaramin ciwo ba ne, ba ƙaramin tashin hankali ba ne a ce yau wanda yake da Ƙur'ani, wanda yake da ilimi, zai yi wasu abubuwa. Mutane suna ba da uzuri na cewar abin da yake faruwa, mutum ko ya je wata ƙasar ya samu wayewa, ya ga yadda mutane suke rayuwa, yana jin daɗin rayuwar mutane, to idan ya zo Najeriya, idan bai koyi tumurmura ashar ba, to bai sai rayu ba. Ni kuma a gani na wannan ba hujja ba ne. Dan me kai ka ga ka zo ƙasar da ake yin ashar misali, dan me kai ba za ka ja su su abin ka na arziki ba, su kuma su taka kai abin su na tsiya? Dan me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam san da ya zo, me ake a garin Makka? Abubuwan tsiya ake yi. Me yasa ba su rinjaye su sun ja shi ba? Shi ya rinjaye su, ya janyo su, suka yi nasa a matsayin mutum ƙwaya ɗaya tak. Ballantana kuma ba kai kaɗai ba ne. Tabbas mun yadda, mun gamsu, yau ko a titi aka ce yau an tsaye da kai da sunan bincike ko da sunan wani abu, ana gane cewa kai mai sauƙi ne ko wani Ustaz ne ko wani kaza, to ka shiga uku, za a ce gaga bakin nan. Amma kana zuwa ka kunduma a shari'a, sai a ce ranka ya daɗe, bismillah, wuce. To wannan abun yana mana ciwo, amma ba zai samu ko ba addinin mu ba, saboda ai wannan kamalar da zaka nuna da mutuntawar da zaka nuna ba shi kake yi ba, Allah kake yi wa, addini. Har mu'amalar mu a tsakanin mu ma, ka ƙara batun jami'an tsaro, a tsakanin mu ba wanda yake ƙoƙarin ɗaga wani kafa. Yanzu nan inda zaka tsaya a ƙonannen gidan mai, a ce ga wata mata da yaro a riƙe, tana cikin rauni, tana so ta tsallaka titi, ka tsaya kawai ka kalli me zai faru. Ka ga ɗan adaidaita sahu nawa ne zai zo ya hana ta tsallakawa ya wuce da gudu. Ka ga waye zai iya yi ƙoƙarin cewa bari in tsaya wannan mata ta wuce saboda in samu ladanta. Waye ke da wannan ideology? Waye ke da wannan tunanin? Ba a yi mana tarbiyya cewa wannan abin da mutum zai riƙa yi ba a titi daga fitowarsa gida zuwa komawa duk sadaka ce. Yanzu duk wanda ka kama hannunsa ka tsallaka shi titi, ka yi sadaka. Kana da mota ka taka birki wani ya zo ya wuce, ka yi sadaka. Abubuwa Allah bai halicce mu ne don ya mana rahama. To amma duk muna tsallake abubuwan rahaman, muna jefa kanmu cikin wani abubuwa. Ka yi wa mutum magana mai daɗi, mutum ya zage ka, ka ƙyale shi, sadaka ce. Ka gaya wa mutum magana mai daɗi, amma kowa yanzu in ya fita waje kawai maganganu marasa daɗi yake ɗaukowa. Ka ɗura mai ashar, ka ce mai jaki, ya ce maka jaki, akuya, kare. To yanzu misali in aka je kiyama, ya ce maka jaki, kai kuma ka ce mai jaki, akuya, kare. Aka je kiyama aka ɗauko jaki aka haɗa da jaki, shi kuma karen da akuyan ina zaka nemo su? Sai an yi hisabi fa. Yadda ya ce maka jakin nan, Allah sai ce to kai ma ka ce mai jaki, gashi nan an haɗa jaki da jaki. To kai kuma da ya ce maka jaki ka ƙaƙƙara da wasu saboda ka nuna mai kai ka fi shi rashin mutunci. To a kiyama wallahi sai ka biya wannan ragowar kalmomi, sai ka mai masa. To don haka ya kamata mu iya bakin ƙoƙarin mu ya zama na abubuwan suna wato a gudana a aikace a rayuwar mu ta yau da gobe. Mutum ya kamanta, ba za a ce wai 100% ba za ka iya yi, amma ka kamanta, ka riƙa ka sa a ranka cewa duk abin alherin da kai lada ne, duk wani ɗaga kafa da kai a rayuwa lada ne, duk wani hali mai kyau da kai a rayuwa lada ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an aiko ni ne don in cika kyawawan ayyuka, wa innaka la'ala khuluqin azim. To amma mu yanzu a Najeriya kawai in dai ka zama kana da hali mai kyau, ana ganin cewa kamar kai mutum ne mai rauni, kai mutum ne mai kaza, kai mutum ne mai kaza, baka san haƙƙinka ba, ba za ka iya ƙwace haƙƙinka da kanka ba. Kuma wannan cutarwar da za a yi maka bayan kayi aiki, bayan kayi hali da halayya na gari, wannan cutarwar masu sadaka ce wajen Allah, ai ba rauni bane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, waye mai ƙarfi ne ni kam? Mai ƙarfi shine wanda za a yi kokowa da shi ya kayar? Ai ba shi bane ko? Mai ƙarfi shine wanda yake iya mallakar zuciyarsa lokacin wato faɗa ko lokacin fushi. Kalma ta ƙarshe shine abin da ya shafi makomar Alƙur'ani da masu Alƙur'ani a wannan tsukin gari namu. To ni akwai wasu tunaninnika da nake yi, tunda abin na ni ya cakuɗe ne, boko ce zai ta haɗe da ƴan ƙaramar Arabiya, to sai zamana suna fitar da wasu tunani na musamman. Abin da nake gani, wato abin nan tun kafin a haife mu aka dasa wani yaƙi wanda har yanzu yake faruwa. Ni a iya nazarin da ne, Ƙur'ani da kake gani ya ƙasa ake yi. Har wannan zaman da muka yi duk haka aka jera shi. Yanzu a haka mu mun yi ƙoƙari ne mun ɗan ɗago, amma yaƙan mu ake so ake ya za a koma baya. Bari in ɗan taƙaice maka zancen. Ka duba kama daga kan ciyaman na local government da kansila da gwamna da shugaban ƙasa da kowa, duk sanda za a yi project, duk sanda za a yi project, za ka cewa wannan project ɗin ana yin sa ne a ce an gina makaranta ta JS school ko senior secondary school ko gadaje ko kaza da kuɗin wannan al'umma. To abin da nake so in tambaya, misali yanzu wannan kuɗin da aka yi amfani da su na al'umma, wa'annan yaran da ni da su mu meye zunubin mu? Gini nawa aka gina mana a matsayin Qur'ani da Islamiyya? Mu kyala maganan wai ɗariƙa kaza ko Izala ko kaza ko kaza. Wannan araman da ake karatu a soransa tsawon shekara 20, ana ga sauro, ga cututtuka, ga kaza, ga rashin kula, ga rashin abinci, ga rashin kaza, wani zunubi yayi shi? Wannan human right da ake magana, ba su taɓa zuwa sun ga wannan almajiran ba. Ina human right ɗin? Amma sai a zuwa ce human nan su ma daidai suke da makarantun boko, su ma mutane ne a ciki, su ma 'yan ƙasa ne a ciki. Wannan abun Allah da zai taimaka wajen darajar Alƙur'ani ta ɗagu, ko kuma in ce darajar mutane ta ɗagu, saboda shi ta darajar Alƙur'ani da a ɗage take. Sai dai kawai in ka ga dama ka hau jirgin ruwan Annabi Nuhu ne, duk wanda ya hau ya tsira, in kuma baka hau an riga an tafi an baka. Allah madaukakin sarki muna roƙo ya cece mu da Alƙur'ani. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa Alƙur'anin nan ya cece mu duniya da lahira. Allah, muna roƙon ka ba mu duniya, ka ba mu lahira. Wannan yara makaranta Alƙur'ani, muna roƙon Allah madaukakin sarki ka sa ya amfane su duniya, sai amfane su a lahira su. Allah kuma ya sa mu yi aiki da shi gabaki ɗayan mu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.